عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. قال: أشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بعد أن Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan darasi da muke karanta wannan littafi, wanda wannan shine darasinmu na uku a wannan littafi mai albarka, aljam'u aljami al-musnad as-sahih al-mukhtasar min umuri rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da Sahihul Bukhari na Amirul Mu'minin fil Hadith, baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba al-Ju'fi maulahum al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Wanda in ba a manta ba, a darasin da ya gabata muna ci gaba da bayani akan tarihin Imam al-Bukhari, abin da ya shafi rayuwarsa, halayensa, gudun duniyansa da kuma falalansa, wanda mun kai ga gabar da mun ga yadda Imam al-Bukhari yake aiki da iliminsa, a inda yake faɗa mana, yake cewa tun lokacin da ya san cewa Allah ya haramta cin naman mutane, to bai sake wato a cin naman wani ba, ko ya yi gulman wani, ko ya yi da wani ba. A ci gaba da wannan bayani yake cewa shi wato sakatar ɗinsa yana nakalto mana irin abubuwan da shi Imam Bukhari ya faru da shi ko ya faɗa. Ga isnadin wannan magana cewa قال أخبرني أحمد بن عمر اللؤلؤي عن الحافظ أبي الحجاج المزي، أبي الحجاج المزي مي تهذيب الكمال، أن أبا الفتح الشيباني أخبره أخبرنا أبو اليمان الكندي أخبرنا أبو منصور القزاز قال أخبرنا الخطيب أبو بكر بن ثابت خطيب البغدادي كينان قال أخبرني أبو الوليد الدربندي قال أخبرنا محمد بن أحمد بن سليمان قال حدثنا أحمد بن محمد بن عمر قال سمعت بكر بن منير يقول سمعت محمد بن إسماعيل، yake cewa na ji Muhammad bin Ismail al-Bukhari kenan, ya kulu yana cewa inni la arju an alqa Allah, ni ina fatan haɗuwa da Allah, wala yuhasibuni an igtabtu ahadan, kuma kada ya mani hisabi akan cewa na yi giban wani ko na ci naman wani. Haka kuma wannan isnadin ya taho zuwa ga Abubakar bin al-Munayyir qala yace kana Muhammad bin Ismail, Imam al-Bukhari ya kasance Muhammad bin Ismail al-Bukhari zata yaumin wata rana yusalli yana sallah, falasa'ahu zambur, sai rina ta harbe shi 17 marratan, sau 17. Falamma qada salatahu, lokacin da ya idar da sallah, wato kenan bai motsa ba, Bai yanke masa sallarsa ba. Lokacin da ya idar da sallah, kala, sai ya ce musu: "Unzuru ayya shay'in hadha alladhi adani fi salati." Sai ya ce: "Ku duba mani wani abu ne wannan da ya cutar da ni a cikin sallata." Fa nazaru, sai suka duba, fa idha zumbur aw zambur qad warramahu fi 17 mawdi'an, sai gashi nan rina ta kumburar masa, wato da jikinsa kenan, kusan gurare 17. Walam yaqta salatahu, wannan bai sa Imam Bukhari ya yanke sallarsa ba. La shakka wannan ke gwada mana yadda Imam Bukhari yake wajen natsuwa a lokacin da yake ibada da yadda yake tadabburi a cikin sallarsa, wanda wannan ya yi kamanni da abin da ya tabbata a Sunan na Abi Dawud, hadisin Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu, game da a sahabai guda biyu da lokacin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yake dawowa daga yaki ya yi masauki, sai yake cewa: "Wa zai yi gadinmu a wannan dare?" Sai aka samu mutum ɗaya daga cikin Muhajirun, Ammar bin Yasir, da kuma cikin Ansar mutum ɗaya, a Abbad bin Bishir, suka ce su za su yi gadi a wannan dare. Saboda haka suka je wajen da za su tsare, wato ta inda abokan gaba za su iya shigo wa musulmi. A wannan dare ɗin da suka je, sai suka ce: "To, abin da za mu yi, mu raba gadin nan kashi biyu, mutum ɗaya ya yi bacci, mutum ɗaya ya ci gaba da yin gadi har zuwa tsakiyan dare, daga nan kuma sai mu yi canji." To sai ya kasance wanda zai fara shi Abbad bin Bashir al-Ansari, wato mutumin Madinan nan, shi zai fara wato yin gadi, shi kuma Ammar bin Yasir ya yi baccinsa. To haka aka yi. To akwai wani mutum cikin abokan gaba da lokacin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama suka kai yaki can, a daga cikin fursunonin yaƙin da suka kama akwai matarsa a ciki. Lokacin da ya ga haka, sai yarinsa yake cewa ba zai taɓa haƙura ba har sai ya kwato matarsa ko ya illanta wato a rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya biyo su, ya bi sawun su annabin Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin da yake tahowa, sai ya hango waɗannan, wato Abbad bin Bashir da Ammar bin Yasir. Sai ya ce: "To lallai waɗannan su ne masu gadin rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama." Sai ya ce to idan tun da ya hango su, yana da kifiyarsa ko kuma mashinsa, sai ya ga Abbad bin Bashir yana sallah, sai ya harbe shi. Harbin da ya yi, harbin sai ya kama shi, wato ya soke shi da wannan abin da ya harbo ɗin, sai jini yana zuba, shi kuma a lokacin yana sallah. Wato irin wato ya yi amfani da lokacinsa, maimakon ya zauna yana gadi kawai, sai ya yi ta sallan nafila. Lokacin da wancan mushrikin ya harbe shi, ya kama shi, jini yana zuba, yana karatunsa, bai yanke sallah ba, ya ci gaba da karatu, ya sake harbinsa na biyu, na uku. A lokacin ya riga ya kammala, ya yi sujada, sai ɗan uwansa wanda yake bacci, Ammar bin Yasir, ya farga, sai ya gan shi jina-jina, sai ke ce masa: "Me yasa tuntuni baka faɗa mani ba lokacin da ya harbe ka da farko?" To shi wancan sai yake ce masa: "Ai ina karanta wata sura ce, ba na son na yanke karatu saboda irin nutsuwa da yadda nake jin daɗi da nake karanta wannan sura, yasa ban iya yanke surar saboda wannan harbi da aka yi mani ba." Saboda kala shakka magabata sukan samu nutsuwa a lokacin da suke ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma suna fahimtar irin zancen da Allah yake yi a cikin Alkur'ani, suna tadabburinsa, yasa duk wani abin da zai iya gifto masu baya iya yanke su daga wannan yanayin da suke ciki. Saboda haka Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wannan rina da ya harbe shi gurare 17 bai sa ya yanke wato sallarsa ba.
Wanda lokacin da suke tambayarsa me yasa bai faɗa masu ba, yake cewa abin nan, yake cewa yana cikin sallah, baya son ya yanke wannan sallan da yake ciki. Haka kuma daga cikin labarin da ake bayarwa na tarihin Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, qultu wa rawainaha, wato mun rawaito wannan kissa an Muhammad bin Abi Hatim, wato an rawaito ta daga wato sakatarensa Abu Ja'far Muhammad bin Abi Hatim warraquhu. Wa qala fi akhiriha, a ƙarshen abin da Imam al-Bukhari ya faɗa musu, kuntu fi ayatin fa ahbabtu an utimmaha, ina karanta wata aya bana son na yanke ta sai na kammala ta tukunna, saboda ka wannan abin da ke harbe na bai saka na yanke karatun da nake ba. Wa qala warraquhu aidan, har yanzu shi sakatarensa ya ci gaba da ba da labari, a kunna bi Firabra, ce mun kasance a garin Firabra tare da Imam al-Bukhari. Wa kana Abu Abdullahi yabni ribatan, a lokacin Imam al-Bukhari yana gina wata katanga, wata ganuwa ko mimma yali Bukhara, a ta ɓangaren wato garin, ta ɓangaren Bukhara, wato inda wato ɓangaren da yake gina wannan katanga ta ɓangaren Bukhara yake gina wannan katangar. Fajtama'a basharun kathirun, sai mutane da yawa suka taru don wannan aiki tare da shi Imam Bukhari, kamar dai a aikin gayya kenan ake yi. Yu'inunahu ala dhalika, suna taimaka masa akan wannan aikin da yake yi. Kun ga dai Imam Bukhari malamin hadisi ne, kuma gashi nan dai sana'arsa ta hannu ta gini gashi yana yi. Saboda haka mutane suka taru suna taya shi wannan aikin da yake yi na abin da ya shafi wato musulmi ne gari gaba ɗaya. Da wannan dai darasi ga malamai da ɗaliban ilimi wajen su ma a dama da su wajen abin da ya shafi aikin al'umma, sharan gari ne, gyara kwata ne, duk dai wani abin da gina gada ne, ko dai kwalbaci ko wani abu magudanar ruwa, duk dai mutum ya kasance ana yi tare da shi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙarfafa wato a sauran jama'a gama garin mutane su yi hoɓɓasa wajen yin aiki, kamar yadda yake ɗabi'a ce ta annaban Allah sallallahu alaihi wasallama da yakan yi haka tare da sahabbansa. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik, na lokacin da ake gina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, ana ginin tare da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan Imam Bukhari shi ma yana wannan aiki da kansa, mutane suka taru ana yin aikin gayya kenan. Wa kana yanqulu laban, ya kasance yakan ɗebo bulo da kansa. Fa kuntu aqulu lahu, sai sakatarensa yake ce masa, na kasance nakan ce masa, ya Aba Abdullah, innaka tukfa dhalik, nakan ce masa kai kam ai ya kamata ka huta, ai mutane sun isa sun wadatar da kai daga wannan aikin da kake yi. Fa yaqulu, sai ya bani amsa yana cewa, hadha alladhi yanfa'uni, ce wannan abin da nake yi ni zai amfanar da ni. Saboda haka aikin lada bana bari waɗansu su tafi da garaɓasa kawai saboda ni malami ne ko dai ina da wani matsayi in zauna ina kallon su. A ƙala ci gaba shi abin da Muhammad bin Abi Hatim yake cewa, wa kana dhabaha lahum baqaratan, Imam al-Bukhari a wannan aikin ya yanka musu sa. Falamma adrakatil quduru, lokacin da naman ya nuna, da'an nasa ila ta'ami, ya kira jama'ar da suka taru wajen wannan aiki zuwa cin abinci. Fakana ma'ahu mi'atu nafsin, ya kasance tare da shi mutum 100 au akthar ko sama da haka. Walam yakun alima annahu yajtami majtama'a, bai taɓa tunanin wannan wato jama'a za su taru haka ba. Wa kunna akhrajna ma'ahu min Firabra khubzan, mun kasance mun taho da biredi ko gurasa daga Firabra, wato garin da inda Imam Bukhari yake aiki, Wanda a wajen garin kenan, daga cikin gari mun taho da wannan gurasa bi thalathata darahim, wato na wanda yawansa mun sayi na dirhami 3. Wa kana al-khubzu idhaka khamsatu amnan, wato bi dirham. Fa alqainahu baina aydihim, wanda ya faɗi wato yadda ake sayan wato wannan gurasa ko biredi. Lokacin da muka fito da shi sai muka wato ajiye shi a gaban mutane. Wato fa akala jami'u man hadar, duk wanda suka taho yawan jama'an nan kowa a cikinsu ya ci. Wa fadlat arghifatun salihatun, sai aka samu saura wato daga cikin biredin ko gurasan ya ragu, wato wanda yake ba kaɗan ba. Wa qala, sai ya ce wa kana qalilal akli jiddan kathiral ihsani ila talabati. Kuma yana cikin ɗabi'un Imam Bukhari, wanda wannan ke gwada mana kamar dai shi Imam Bukhari yana da wani nau'i na karama a wajen irin waɗannan abubuwa, ta inda abin da ya fito da shi da abin da ya yanka ana ganin kamar jama'a sun yi masa yawa, amma dai duk da haka kowa ya ci sai da ya ƙoshi. Kuma har yanzu daga cikin zuhudu na Imam Bukhari ya kasance ba mutum ne mai yawan cin abinci ba, wato ɗan kaɗan yake ci, kuma mutum ne mai yawan kyautata wa ɗaliban ilimi, mai karamci na wuce iyaka a wajen karamci. Wa haka Abul Hassan Yusuf bin Abi Dharr al-Bukhari, wato Abul Hassan Yusuf bin Abi Dharr ya hakaito anna Muhammad bin Ismail marida, cewa shi Imam al-Bukhari ya yi rashin lafiya. Fa'aradu ma'ahu ala al-atibba, sai aka wato kai gwajin ruwansa wa likitoci. Faƙalu inna hadha al-ma, lallai wannan ruwan jikin mutumin nan yushbihu ma'a ba'dhi asaqifatin nasara, yana kama da wato malamin nasara wadda suke wato masu zuhudu, masu keɓe kansu, wadda ba sa yawan cin abinci. Fa innahum la ya'tadimuna, ba sa yawan cin abinci. Fa saddaqa Muhammad bin Ismail, wannan wato result ɗin da ya fito da Imam Bukhari ya ji labari ya ce sun faɗi gaskiya, wato a wajen cewa inda aka yi tashbihin a nan wajen ƙarancin cin abinci. Wannan ya saka da ya gaskata su, wa qala lam atadim منذ 40 sana, yake cewa ban ci abinci da miya ba tun sama da shekara 40. Fasa'alu an ilajihi, sai aka tambayi likitoci to me maganin wannan matsalarsa? Faƙalu ilajuhul adam, maganinsa shine ya ci abinci. Famtana hatta alaha alaihi almashayikh, wannan bai saka Imam al-Bukhari ya yadda da wannan maganin da suka faɗa ba, wato ya yawaita cin abinci kenan wadda yake da miya. Imam al-Bukhari da aka faɗa masa bai yadda ya yi amfani da wannan abin da suka faɗa masa ba, sai da maluma suka wato nace masa akan cewa ya yi abin da wato aka faɗa masa. Wa ahlul ilmi, mashayikh wa ahlul ilm, wato soffi dattijai da kuma ma'abuta ilimi suka yi masa magana, suka sa baki a cikin wannan matsalarsa. Fa'ajabahum ila an ya'kula ma'al khubzi sukratan, wato wannan yasa da ya amsa yake cin abinci mai kyau kenan. Wa qala al-Hakim Abu Abdullahi al-Hafiz, Imam al-Hakim Abu Abdullahi yake cewa akhbarani Muhammad bin Khalid haddathana Miqsam bin Sa'ad qala kana Muhammad bin Isma'il al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya kasance idza kana awwala lailatin min shahri Ramadan, idan farkon daren Ramadana ya shigo, yajtami ilaihi ashabuhu, wato abokansa ko ɗalibansa sukan taru a gurinsa, fa yusalli bihim, sai ya yi musu sallah, ya yi musu limanci, wa yaqra'u fi kulli rakatin 20 aya, yakan karanta wato ayoyi guda 20 a kowace raka'a. Wa kadhalika ila an yakhtima alqur'ana, haka yake yi har ya sauke alqur'ani. Wa kana yaqra'u fi sahari, yakan karanta wato a lokacin sahur, ma bayna nisfi ila thuluth min alqur'an, Yakan karanta rabin Alƙur'ani a wannan ɗan lokacin da ake sahur ɗin nan, ya karanta rabin Alƙur'ani ko kuma 1/3 na Alƙur'ani. Fa yahtimu inda sahar fi kulli thalath layalin, sai ya kasance idan kashi 1 cikin 3 yake karantawa, bayan kowane dare uku yakan sauke Alƙur'ani. Wa kana yahtimu bin nahari fi kulli yawmin khatma, yakan sauke Alƙur'ani wato a kowane lokaci na Ramadana, wato kowane yini na Ramadana yakan yi saukan Alƙur'ani daga farkonsa har ƙarshe. Wa yakunu khatmuhu inda al-iftar, yakan yi sauka a lokacin buɗe baki, a nan ne zai yi sauka kenan. Ka duba ka ga wato yadda Imam al-Bukhari yake, ga zuhudu, ga ilimi, ga aiki, ga ibada, ga karatun Alƙur'ani a lokacin Ramadana, yakan yi sauka a kowane rana. Saboda haka wannan la shakka abin koyi ne ga ɗaliban ilimi da malamai da ma wato musulmi gaba ɗaya a wajen wato jajircewa da yawan ibada, kuma musamman a lokaci wadda yake da falala da albarka, mutum ya ribace shi wajen yawaita yin aiki. Wanda wannan wato sauke Alƙur'ani a kowane yini na Ramadana, la shakka wannan ba Imam al-Bukhari ba, wato ɗabi'a ce ta magabata, musamman idan lokaci mai alfarma, mai albarka, mai alkhairi ya shigo masu, sukan yawaita wato karatun Alƙur'ani musamman watan Ramadan. Wannan bai ci karo da hadisin da ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Abdullah bin Amru, da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya sauke Alƙur'ani kasa da kwana 3 ba zai fahimce shi ba. Wannan ana magana ne idan ya zama na ɗabi'ansa yadda yake karatu a kullum, wato a rayuwarsa yakan sauke Alƙur'ani kasa da kwana 3. Amma in ya zama na cewa saukewa da yake yi saboda wata munasaba ce na wani lokaci, wannan wato babu laifi a ciki, wanda za mu ga aikin magabata haka yake. Idan wani lokaci mai tsada ya same su, sukan ninka abin da da suke aikatawa kafin wannan lokacin. Saboda haka Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala a watan Ramadana a dare a kowane kwana 3 yakan yi sauka, kowane darare 3 yakan yi sauka zuwa lokacin sahur yake yin sauka. Kuma a yininsa kowane yini daga wayewan gari zuwa lokacin buɗe baki yakan karanta Alƙur'ani daga farkonsa zuwa ƙarshensa. A kulla wa yaqulu inda kulli khatmatin, kuma shi Imam al-Bukhari yakan ce a duk lokacin da ya sauka da'watun mustajaba, akwai addu'a karɓaɓɓe a daidai wannan lokaci. Wa qala Muhammad bin Abi Hatim al-Warraq, har yanzu sakatarensa yake cewa kana Abu Abdullah idza kuntu ma'ahu fi safarin. Imam al-Bukhari ya kasance idan ina tare da shi a halin tafiya, yajma'una baitun wahidun, wanda masauki ɗaya ya haɗa mu da shi, wahid illa fil ghaidh, fa kuntu arahu yaqumu fil lailati al-wahidati 15 marra ila 20 marra. Wato idan masauki ya haɗa mu, nakan ga Imam al-Bukhari yakan farga a cikin dare ɗaya so 15 zuwa 20. Fi kulli dhalika, a dukkan farka wanda yake yi, ya akhudhul qaddahata, yakan ɗauki ashana, abin kunna wuta, fayuri naran, sai ya kunna wuta da kansa, ya kunna fitila, biyadihi, wato da hannunsa shi. Gashi wannan sakatarensa ya biyo shi ne don ya taya shi hidima, ya taya shi aiki, amma Imam al-Bukhari duk farka wanda zai yi, shi da kansa shi yakan yi wannan aiki. Wa yukharriju ahaditha fayu'allim alaiha, sai ya fito yana takhrijin hadisai, yana masu alama. Thumma yada'u ra'sahu, idan ya kammala sai kuma ya sake kwantar da kansa. Faqultu lahu, sai na ce masa innaka tuhammil ala nafsik, kai kana tsananta wa kanka kulla hadha, dukkan wannan, wala tuqidhuni, baka tada ni in yi maka aikin, in kunna maka fitilar, kai kuma ka ji da bincike da abin da kake yi na rubutu. Qala anta shabun, sai ce masa a'a, shi Imam al-Bukhari ya ce wa Warraq ɗinsa, kai ai matashi ne, fala uhibbu an ufsida alayka naumaka, Ba na son ɓata maka baccinka, tunda kana bacci kar na ɓata maka. Saboda la shakka duk yadda kake tare da mutum, in ka yawaita tashinsa yana cikin bacci, to za a iya samun matsala. Ko bai faɗa maka ba, zai ga cewa ka takura masa, ka masa masa. Saboda haka Imam Bukhari dai yakan yi mubasharan aiki ko da ko akwai wanda zai yi masa. Wannan ke gwada mana yadda Imam Bukhari rayuwarsa take. Qala wa kana yusalli fi waqti as-sahri 13 raka'a. Imam Bukhari ya kasance idan kashin daren ƙarshe ya zo yakan yi sallar raka'a 13, wa yutiru minha bi wahidatin, wato yakan yi nafila raka'a 13 wanda yakan yi witiri wato da raka'a guda ɗaya. Qala wa kana ma'ahu shay'un min sha'ri nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma Imam al-Bukhari ya kasance tare da shi akwai gashin annaban Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Faja'ala fi malbusihi, yakan saka shi a cikin wato kayansa. Qala wa sami'tuhu yaqulu, na ji Imam al-Bukhari yana cewa wa qad su'ila an khabari hadithin, an tambaye shi game da labarin wani hadisi, sai ce ya aba fulan, ya kai baban wani, tarani udallis, kana ganin cewa na yi tadlisi ne, wato na ɓoye wani aibi ne a cikin hadisin? Sai yake ba da amsa cewa qad taraktu 10,000 hadithin, na bar hadisai 10,000 lirajulin, na wani mutum, fihi nazar, wanda a wato akwai kokonto a cikin al'amarinsa. Wa taraktu mithlaha, haka kuma na bar kwatankwacin wannan, au akthar, ko sama da haka, minha li ghairihi li fihi nazar, da ma waninsa shi wanda kake tambayana a kansa, wato wanda aka ce akwai abin duba akan al'amarinsa. Wa qala al-hafiz Abu al-Fadl Ahmad bin Ali as-Sulaimani, sami'tu Ali ibn Muhammad bin Mansur yaqul, yake cewa shi Ahmad bin Ali ya ce na ji Ali ibn Muhammad yana cewa sami'tu abi, na ji mahaifina Muhammad bin Mansur kenan, yaqulu, yana cewa kunna fi majlisi Abi Abdullah al-Bukhari, mun kasance a majalisin Imam al-Bukhari. Farafa insanun min lihiyatihi qadatun, sai wani ya cire datti a gemunsa, wa taraha ila al-ard, ya jefar da ita a nan masallaci a majalisin Imam al-Bukhari. Qala fara'aitu Muhammad bin Isma'il, shi wannan Mansur, Muhammad bin Mansur ya ce sai na ga Imam al-Bukhari ina lura da shi, yanzuru ilaiha, yana kallon wannan wato dattin da wannan ya jefar, ya cire daga gemunsa ya jefar a cikin masallaci, wa ilan nashi, ya kalli wannan wato dattin, ya kalli mutane. A falamma ghafala nasu, lokacin da mutane suka gafala, ya ga cewa ba wanda yake hankalinsa yake kansa, ra'aituhu, ni kuma ina kula da shi, sai na gan shi madda yadahu farafa alqadhata, sai na ga ya miko hannunsa ya ɗauke wannan dattin. Da wannan shi ma ya yi koyi da annabin Allah, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, haka ya zo hadisin Anas, wanda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci, ya ga wani ya tofar da kaki a alƙiblan masallaci, a jikin masallaci. Annabin Allah da kansa ya ɗauko wato tsakuwa ko dutse, ya je ya goge wannan kakin da kansa kafin ya faɗakar da sahabbansa. Saboda ka shi ma Imam Bukhari ya ɗauke wannan dattin, wanda ya tabbata a Sahihu Muslim hadisin Abi Dharrin, Allah ya ƙara masa yadda, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an bijiro mani da ayyukan bayina mai yawansa na alkhairinsa da kuma wato laifuka mai girma da kuma ƙanana. Sai na ga da cikin laifukan da al'umma suke wasa da shi, wato su bar dotti a masallaci ko su jefar da dotti a masallaci. Kenan Imamul Bukhari dai kamar yadda muka ce, duk abin da ya karanta yakan yi amfani da shi. Ya ɗauke wannan dattin, fa adkhalaha fi kummihi, ya saka shi a cikin aljuhunsa. Falamma kharaja min almasjid, lokacin da ya fita daga cikin masallaci, ra'aitu akhrajaha wa tarahaha, da ya fita daga masallaci sai ya fitar da wannan abin da wannan ya jefa a masallacin, ya ɗauke shi sai ya jefar da shi alal ardi, a kasa. Fa ka'annahu sana almasjida amma tusanu anhu lihiyatu. Saboda haka shi Imam Bukhari Ya kare masallaci daga abin da mutane suke kare jikunansu da shi na datti, wato gemu, mutum ya kare gemunsa. Saboda haka yake cewa haka Imamul Hakim ya fitar a cikin tarihinsa min shi'irihi, na daga wakokinsa, qauluhu, faɗinsa, wato kamar shi Imam al-Bukhari: iktanim fil faraghi fadla ruku'in fa'asa an yakuna mautuka baghtatan baghta, kam sahihin ra'aita min ghairi suqmin dhahabat nafsuhu as-sahihatu falta. Yake cewa Imam al-Bukhari a wannan wake yake cewa karibaci lokacin damanka, karibace shi da yawaita wato yin ruku'i, yin sallah kenan. Duk lokacin da kake da dama baka da wani aikin da kake yi, to ka yawaita yin ruku'i. La shakka wannan magana ta dace da maganan da ya tabbata a Sahihu Muslim. Akwai hadisin Thauban wanda Mi'dan bin Abi Talha yake tambayarsa ya faɗa masa aikin da in ya aikata zai shiga aljanna, ko kuma aikin da ya fi kowanne falala. Sai Thauban bai bashi amsa ba, ya sake tambayansa, ya sake tambayansa so uku. A na uku sai ya ce masa, ka yi tambaya irin wanda na yi wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabin Allah ya ce mani ka yawaita wato yin sujada, ka yawaita sallah kenan, saboda ba za ka yi wa Allah sujada ba wata sujada face ya ɗaga darajarka, kuma wato ya wato shafe maka, ya gafarta maka zunubai. Haka ya tabbata, wanda akan wannan za mu dakata. A hadisin kuma Ka'ab bin Rabi'a ko Rabi'a ibn Ka'ab a cikin Sahih Muslim, shi ma yake cewa na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nakan masa hidima. Wata rana ya aike ni na je na kawo masa ruwan alwala. Sai ya ce mani, me kake buƙata, wace buƙata kake da shi gare ni? Annabin Allah ya faɗa masa, ya ce ba ni da wata buƙata sama da in kasance tare da kai a aljanna, ya annabin Allah. Sai annabin Allah ya ce masa, to in haka ne, in wannan ita ce bukatarka, to ka taimake ni a kan kanka da yawaita wato sujada, wato yawaita sallah. Shine Imam Bukhari yake cewa wato kenan kai ma ka yawaita yin sallah duk lokacin da ka samu wata dama, saboda sallah la shakka ganawa ne da Allah, kuma sallah takan sassauta saɓon Allah, takan wato sa mutum ya samu nutsuwa, ya samu biyan buƙata idan yana cikin wani hali mummuna. To yawaita sallah, ya ƴan uwa musulmi, magani ne wadda yake da muhimmanci kuma daraja ce a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka a nan wato lokaci za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora bayani har yanzu a ci gaba da wato bayani akan tarihin Imam Bukhari, wadda shimfiɗa ne zuwa ga abin da ya shafi karanta littafinsa. Idan muka san tarihinsa, duk abin da ake faɗa a kansa za mu iya fahimtar gaskiyan al'amari game da rayuwarsa, game da shi Imam Bukhari. Za mu dakata mu je hutun rabin lokaci, sai a tara a biyo mu a ci gaba bayan dawowa a hutun rabin lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. قال أشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي.